Baghi, wannan babi ne da yake magana dangane da kisan ahlul baghi, ma'abuta zalunci. Abinda ake nufi da albaghi shine az-zulmu, zalunci kenan. An gane ko? Lafazin albaghi yana nufin az-zulmu wal udul an al-haqq, wato zalunci ko kuma kaucewa gaskiya. A larabcansa haka albaghi yake nufi. To amma a shari'ance idan an ce ha'ula'i ahlul baghi ko idan an ce ha'ula'i bughatun, wato jam'i ne na baghi, al-baghi, fa man qurra ghayra baghin wala adin fala isma alayhi. Wato ana nufin wanda ya tawaye wa shugaban musulunci. Al-baghi a shari'ance ana nufin al-khuruju an ta'ati khulafa'il muslimin wa umara'ihim. Mutum yayi tawaye ga shugabannin musulunci, mutum yayi tawaye ga sarakunan musulunci, halifofi na musulunci ko sarakuna na musulunci, mutum yayi musu tawaye ya ce bai yadda da shugabancinsu ba, ya ware zai ci gashin kansa ko shi da waɗansu. To waɗannan suna ake kira ahlul baghi. Ina fatan kun fahimta. A nan mun ce shugaban musulunci, wato ana nufin shugaban musuluncin da yake da iko, jama'a sun masa mubaya. Idan aka samu wani mutum a nan garin, jama'ar Bauchi gaba ɗayansu ko mafiya yawansu kamar 80 zuwa 90 cikin 100 sun masa mubaya a sunan shugabansu na musulunci. Ba su yadda kowa ya naɗa musu alƙali ba sai shi, ba su yadda kowa ya kafa musu kotuna ba sai shi, ba su yadda kowa ya ba da izini cewa a tashi da azumi ko a yi kaza ba sai shi. To irin wannan ya zama sarki na musulunci, wajibi ne kowa ya masa da'a. Idan mutum ya yi tawaye ya ce shi ba zai masa da'a ba, to ya zama cikin ahlul bagai kenan. Idan aka samu waɗansu gungu na jama'a suka ce su ba ruwansu, ba za su yi masa da'a ba, sun zama ahlul bagai kenan. Ina ba za mu fahimta. To irin wannan sarkin shi ne yake da wuka da nama wajen nada alkalai, wajen nada yan sanda na ciki ko na waje, kuma shi ne yake da damar ya tara mutane a tafi jihadin musulunci ko a tura masu da'awa zuwa ga wani yanki inda musulunci bai kai ba da sauransu. To wajibi ne dukkan musulmi su yi masa da'a. To wannan dukkan wanda suka kauce masa sai a ce musu albughatu ko kuma ahlul baghi. To su ahlul baghi da ka'ida ya kasu ake yi. Duk mutanen da suka yi gungu suka yi wa sarkin musulunci tawaye, to ya kasu ake yi. Sauran musulmi ya zama wajibi su yaƙe su har sai an dawo da su kan da'a, da a samu tsari na tafiya ƙarƙashin shugabanci guda ɗaya, kada a tarwatse a rarrabu da yawa. Kuna fahimta da kyau? عن ابن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من حمل علينا السلاح فليس منا. عبد الله بن عمر ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man hamala alaina silaha falaysa minna, dukkan wanda ya zare takobinsa akan mu mu musulmi to baya cikin mu. Dukkan wanda zai zare makami ya yaƙe mu mu musulmi, ma'ana kaga dan tawaye kenan, to baya cikin mu. Muttafaqun alaihi, wato Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. Menene ma'anar faɗin manzon Allah cewa baya cikin mu? Ba wai yana nufin mutum ya fita daga cikin addinin musulunci ba ne ba. Baya cikin mu mu musulmi na gari, baya cikin mu mu musulmi masu cikakken imani. Abin nan da yayi na tawaye to ya rage masa wani abu na imaninsa. Abin nan da yayi na tawaye ya rage masa cikakken imani. Kuma lalle akwai barazanar cewa za a iya masa azaba da wutar ranar tashin kiyama in ya mutu a haka, ko da bai dawoma a cikin ta ba. Kuna fahimta da kyau? Wa an Abi Hurairata عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال من خرج عن الطاعة وفارق الجماعة ومات فميتته ميتة جاهلية، أخرجه مسلم. Maza Allah ce man kharaja an ta'a, dukkan wanda ya fice gabarin yawan shugaba da'a, wa faraqal jama'a, ya rabu da jama'ar musulunci, wa mata, kuma ya mutu a wannan hali, fa mitatuhu mitatun jahiliya, to siffar mutuwarsa siffar mutuwa ce irin ta yan jahiliya. Domin yan jahiliya suna suke mutuwa ba ƙarƙashin shugabancin wani shugaba ba, ba tare da kana da baya da wani shugaba da kawai shugabanci ba, kawai kana cin gashin kanka kai kadai ba ruwanka. Haka su a tattara wata suke mutanen jahiliya. Kuna fahimtar da kyau? Wani hadisi Imam Muslim ya rawaito shi cewa idan ya mutu ya yi mutuwar jahiliya, shi ma baya nufin cewa mutum ya kafarta, kamar yadda wasu sai wasu suke fasara irin waɗannan hadisi.
Kuskure ne fassara cewa mutum ya kafarta. Kuna fahimta da kyau? Domin lafazin mita, mitatuhu mitatul jahiliya, wato ala wazni fi'ila ne, siga ta fi'ila kamar almita, wato siga ce ta dullu alal hay'ati, wadda take nuna hay'a, wato sifar abin da ya faru. Ina fatan kun fahimta. Sifar abin, wato siffar mutuwar, siffar mutuwa ce ta yan jahiliya. Menene ake nufi da siffar mutuwar su? Dan yan jahiliya ne ba su da wani shugaba da suka yi wa mubaya. Ana nufin ba wani kaɗaitaccen shugaba da suka masa mubaya a tattar wasu suke, wancan shugabansa daban, wancan shugabansa daban, wancan shugabansa daban, wanda kuma shi kadar musulunci a samu wani shugaba ɗaya da za a yi wa mubaya. Ina fatan kuna fahimta da kyau. وعن أم سلمة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: تقتل عمارا الفئة الباغية. رواه مسلم. An kai daga Ummu Salama, Allah shi kare da gare ta, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: taqtulu ammaran alfi'atul baghiya, wanda zai kashe Ammar ita ce ƙungiyar da ta yi tawaye, ƙungiyar da ta yi zalunci, ita ce za ta kashe Ammar. To a yaƙin da aka yi ko tsakanin Ali bin Abi Talib da Muawiya ibn Abi Sufyan, shi Ammar ya fito ne cikin rundunar Aliyu, da haka mutanen Muawiya ne suka kashe shi. Manzo Allah ya faɗi wannan hadisi tun kafin abin ya faru. To da wannan hadisi ne malaman sunna ke kafa hujja da cewa a wannan rikici da ya faru tsakanin sahabbai Ali bin Abi Talib da ɓangaren Muawiya, ɓangaren Aliyu ne suke da gaskiya. Saboda me? Gashi manzon Allah ya nassanta taqtulu ammaran alfi'atul baghiya, kuma hadisi Imam Muslim ya rawaito shi, ingantaccen hadisi. Waɗansu kuma suka ce a'a, ba wai za mu ce ɓangaren Aliyu ne ke da gaskiya ba, a ɓangaren Aliyu ne ya fi gaskiya. Me wannan kalmar take nufi? Ma'ana kowanne akwai ɓangare na gaskiya ta tare da shi, amma ɓangaren Aliyu ya fi gaskiya. Domin da Aliyu bin Abi Talib da Muawiya ibn Abi Sufyan, kowanne ɗaya daga cikin su mujtahidi ne. Mujtahidi kuma idan yayi ijtihadi ya zartar yayi hukunci, in ya dace da daidai yana da lada biyu, in yayi kuskure yana da lada ɗaya. Ina fata an fahimta. Amma ba wai aibu ba ne ba idan ka ce ɓangaren Aliyu ne suke da gaskiya, ɓangaren Muawiya ne suka samu kansu cikin kuskure. Da akwai bambanci, mutane ba sa rarrabe al'amura kamar haka. Ma'ana duk inda aka samu saɓani, wani da wani sun yi saɓani, ko dai zanto ikhtilafu tanawwu ko ikhtilafu tadad. Abinda ake nufi da ikhtilafu tanawwu, saɓani na nau'antuwar al'amari. Ni in faɗo ta kalma, kai ka faɗo wata daban da ita, amma da tare da hakan ba sa cin karo da juna. Shi ne ake kira ikhtilafu tanawwu. Kawai salon zance ne ya canja, amma ma'ana da ta zama mai salon magana ne ya canja, amma ma'ana ta zama ɗaya. Kamar wanda ya fassara faɗin Allah ta'ala ihdina siratal mustaqim, ya ce siratal mustaqim shine addinin musulunci. Wanda daga cikin malaman tafsiri sai zo ce siratal mustaqim shine alqur'ani. Wani daga cikin malaman tafsiri sai zo ce siratal mustaqim shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan maganganu guda uku kishiyoyin juna ne ko suna haɗuwa da juna? Suna haɗuwa da juna. Lafazza sun sha bamban, amma ma'ana tana komawa su zama abu ɗaya. To irin wannan shine ikhtilafu tanawwu. Ya sau da dama saɓani da ake samu a tsakanin sahabbai ko tabi'ai ko tabi'u tabi'i da irin wannan saɓanin ne, amma sai mabiya wani ya zo ya yi takife a nan ɓangaren ya ƙyale can ɓangaren, ba tare da ya san ma ma'anar maganar ta haɗe ta zama ɗaya ba. Saɓani na biyu shine ikhtilafu tabad, in faɗi magana ka faɗi kishiyarta. To a nan shi kuma ya kasu kashi biyu alal aƙalli. Kashi na farko, ni in faɗi maganar da take ɓata ce, kai ka faɗi maganar da take shiriya ce. Kashi na biyu, ni in faɗi maganar da take kuskure ne, kai ka faɗi maganar da take daidai ne. A nan kula da wannan kalmomi da na amfani da su. Kashin farko, ɗaya maganar sunanta mai ɓata, kishiyarta kuma sunanta mai shiriya. Kashi na biyu, Ɗaya maganar sunanta mai kuskure, kishiyarta kuma sunanta mai daidai. Ba a samu a tsakanin musulmi, musamman sahabbai, musamman tabi'ai, su yi saɓanin da ɗaya zai zama kan shiriya, ɗaya ya zama kan bata. Babu wannan. In kaga wannan tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, ko tsakanin wanda suke kan sunna da wanda suke yan bid'a. Amma tsantsar yan sunna in sun yi saɓani sai dai ɗaya ya zama kuskure, ɗaya ya zama daidai, amma ɗaya ba zai zama shiriya, ɗaya ya zama bata ba. In kaga an yi haka, to ko dai tsakanin musulmi da ba musulmi ba, ko tsakanin yan sunna da yan bid'a ne, to dole ɗaya yana kan me shiriya, ɗaya yana kan bata. Sa'ilan nan sai zanto musulmi ne kan shiriya, wanda ba musulunci ba yana kan bata. Mai bin sunna shine akan shiriya, wanda yake bin bid'a yana kan me bata. Amma idan musulmi da musulmi ne ko mabiya sunna ne gaba ɗaya tsakaninsu da juna, to lallai sai dai ɗaya ya zama kuskure, ɗaya ya zama to daidai. Hikimar gane wannan istilahin zancen da malamai ke amfani da shi shine wanda ya zama daidai yana da lada nawa, wanda ya kuskure yana da mai ɗaya. A cikin wa zaka zarga? Babu wanda zaka zarga. Saboda haka ɓata lokaci ne da kuma buɗewa kai ƙofar halaka mutum ya tsaya yana ƙoƙarin sai ya zargi ɗaya daga cikin mutanen nan biyu manya, Ali ibn Abi Talib ko kuma Muawiya ibn Abi Sufyan. Mai yiwa ka zo ka ce da ni, to ya za a yi manzon Allah ya sanya waccan ta'ifa suna alfi'atul baghiya? Sai ce abu mai sauƙi ne ka fahimta. A rundunar Ali ibn Abi Talib da rundunar Muawiya, kowanne a cikin mabiyansa, sahabban da suke bin sa ko adadin sahabbai da ke cikin mabiyansa ba su kai 1/3 na adadin tabi'ai da aka yi zamani da su ba. Tunda lokacin sahabbai da dama sun fara mutuwa, sai wanda suka fi yawa a lokacin su ne wa tabi'ai. Haka in ka bi rundunar Muawiya, sahabbai da ke cikin rundunar ba su kai 1/3 sauran mutanen ba waɗanda su ba sahabbai ba ne ba. Ashe ko da an sanya wa ɓangaren Muawiya da suna alfi'atul baghiya, sai ya zanto nazaran lil aghlab ne, nazaran lil al aghlab, mafiya rinjayen da ke ciki babu laifi ɗaya daga su zanto bugat, amma wannan baya hana ɓangaren Muawiya da suna alfi'atul baghiya sai ya zanto nazaran lil aghlab ne, nazaran lil al aghlab, mafiya rinjayen da ke ciki babu laifi ɗaya daga su zanto bugat, amma wannan baya hana tsirarin sahabban da ke cikin wanda suke ba su da yawa suke hadda Muawiya din su la yantabiqu alaihim ismul bugat. Ina fatan kun fahimta da kyau. To amma wani idan ya zo ba zai iya rarrabewa ba, sai ce gashi manzo Allah ya ce musu al-bughatu al-fi'atul baghiya, saboda haka su duka ne. Shi ko suna ana cewa mutane yan kaza ne idan majority din sun zama haka, ko da a cikin su a ce kaza kaza ne. Yanzu da aka zo ana lissafin garuruka da abin da kowane gari ya shahara da shi, sai a ce Kano garin mene ne? Garin yan kasuwa. Amma duk wanda yake dan Kano ne dan kasuwa? Akwai wanda tun da ya taso aikin gwamnati yake har aka masa ta yanzu yana rayuwa kan fansho, bai taɓa kullar ya sayar da kaza ko sai kaza ba. Amma lura da majority din sana'ar garin sai aka ce me? Garin yan kasuwa. An gane ko? Kamar kuma idan an kalli Kaduna sai a ga suwa suka fi yawa, yan boko, garin yan takarda. Amma akwai wanda yake ko yaki da jahilci bai taɓa ba, har yanzu na nan dunduru su kuma yana zaune a Kaduna, kuma babu yadda ka iya shi dan Kaduna ne. Amma lura kana sanyawa abu suna duba da majority na mutanen wannan. Ina fata an fahimta. To idan mutum ya fahimci wannan zai warware matsaloli da dama wajen fahimtar nassoshi na shari'a ko Qur'ani ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ce taqtulu ammaran alfi'atul baghiya, rawahu Muslim. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam hal tadri ya ibn ummi abd. Manzon Allah ce shin ka ko sani ya kai Ibn Ummu Abd? Ibn Ummu Abd shine Abdullahi dan Mas'ud, ana kiransa da wannan suna Ibn Ummu Abd. Kaifa hukmullahi fi man bagha min hadhihi al-umma? Ka san yadda hukuncin Allah ba za a raba ganimar su ba. Abin nufi, idan muna da gwamnan musulunci ko sarkin musulunci ko halifa da muka yi masa mubaya'a, Ana cikin tafiya kawai sai waɗansu mutane suka kunno kai suka ce su musu yadda ba da shugabancinsa. Musulunci ya halatta mana mu yaƙe su. Lokacin da muke yaƙar su, muna yaƙar su ne don zaluncin su ba don kafircin su ba. Su ba kafirai ba ne ba, amma ana yaƙar su ne don ladatar da su. Tunda ko su ba kafirai ba ne ba, yaƙin su ya sha bamban da na kafirci. Wajen kisa in ta kai ma a kashe mutum za a kashe shi, amma in mun kashe shi ba kafiri ba ne ba shi, za mu masa sallah, za mu masa likafani, za mu kashe makabartar musulmi, za mu roƙa masa gafara wajen Allah, ba shi ko mun kashe shi. Kun gane? Idan ɗaya daga cikin su ya ji rauni, ba za mu zo mu ƙarasa shi ba. Da mun ga ya ji rauni ya faɗi ba zai iya wani amfani ba, sai mu ɗauke shi sai mu ce a kai shi asibiti a yi treating din shi. Dan duk wanda ya ji rauni ya riga an amintu daga sharrin sa. Shine ma'anar la yujhazu ala jarihiha, ba za a ƙarasa mai raunin cikin su ba. Amma idan kafirai ne muke yaƙi, ɗaya daga cikin su ya rauni ya faɗi, me za a yi? Ƙarasa shi za a yi. Amma su ba kafirai ba ne ba, da haka ba za a ƙarasa shi ba. Wala yuqtalu asiruha, wanda aka kama da hannu aka ɗaure shi ba za a kashe shi ba, sai a taho da shi a je a sa shi a kurkuku har sai an tabbatar yayi bara'a daga tawayen da yake ciki. Amma in kafiri ne fa ya halatta kashe shi, hatta idza askantumuhum fashuddu wasaqa fa imma man ba'du, kamar da aya tace, ko kuma a hatta yaskana fil ard. An gane ko? Wala yutlabu haribuha, idan ko mutum ya gudu a cikin su ba za a je a yi ta bin shi a nemo shi ba, amma in kafirai ne za a bi shi in ya kama a nemo shi. Amma duk wanda ya jefar da makami ya gudu cikin yan tawaye ana ƙyale shi ne, da riga an san an kuɓuta daga sharrin su shine tawaye. Wala yuqsamu fai'uha, idan aka zo aka kama dukiyoyin su to ba za a raba ba a matsayin ganima, dan ba kafirai ba ne ba, ba a ribance dukiyoyin su. Akan ɗauka a ajiye in an tabbatar waɗansu daga cikin sun tuwo daga tawaye a mayar musu, waɗanda ba su tuwo ba sun gudu sun je sun nemi mafaka a wani wuri inda kafirai suke ko wani wuri daban, to sai a sa su cikin baitul malin musulunci amfana da dukiyar, amma ba wai za a raba yadda ake raba ganima tunda su ba kafirai ba ne ba. Kun gane? Wannan hadisi ya ce rawahu al-Bazzar wal Hakim wa sahahahu. Bazzar da Hakim suka ruwaito, Hakim ya inganta shi fa wahima, amma wahami yayi wajen inganta hadisin inji Ibn Hajar. Limadha? Li'anna fi isnadihi Kawthar ibn Hakim, a cikin sanadin hadisin akwai Kawthar ibn Hakim wa huwa matruk, shi ko matruk ne. Matrukuhu mawahidun bihim farad wa ajma'u li dafi fa huwa karat. Matruk shine mutumin da malamai ijma'i, malamai masalal hadisi sun yi ijma'i kan cewa wato mutum ne da'ifi, kuma ya zo ya kadaita wajen ruwaito hadisi ta ko ina da'ifi ne, an yi ijma'i shi da'ifi ne, da haka hadisin ba ingantacce ba ne ba ta wannan hanya. Wa sahha an Ali min turuqin nahwuhu mawqufan. Amma wannan hadisi ya inganta ta waɗansu hanyoyi daga Ali bin Abi Talib, amma mawqufan cewa maganar Aliyu ce ba maganar manzon Allah ba, wato kamar ijtihadin Aliyu ne. Kun gane? Akhrajahu Ibn Abi Shayba wal Hakim. Ibn Abi Shayba da Hakim ne suka rawaito wannan hadisi. Wa an Arfajah bin Shuraih radiyallahu anhu qala سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول. Wannan hadisi an karɓo daga Arfaja ibn Shuraih, Allah shi kare da a gare shi, ya ce na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kula na cewa man atakum wa amrukum jami'un, wanda duk ya zo muku al'amarin ku na haɗe, yuridu an yufarriqa jama'atakum, amma yana son ya raba kan jama'ar ku, faqtuluhu, to ku kashe shi. Akhrajahu Muslim, wato Muslim ne ya rawaito shi. Kaga wannan hadisi shine nassi fi jawaz qitali ahli baghi, wajen halaccin yaƙar yan tawaye. Ina so in sake maimaita mana dan kad mu ji tsoron Allah, kar mu rinka fassara hadisan manzon Allah a wani yanayi da muka samu kanmu a ciki a garinmu ko a ƙasar mu, dan kawai ya dace da wannan yanayin. Da yawa na je yan uwa da suka karanto irin waɗannan hadisai wajen dukkan wanda yawa ƙungiya ta waye ko yawa wani shugaba na ƙungiya ta waye to a kashe shi, ko kuma in ya mutu ya yi mutuwar jahiliya. To kaga wannan son zuciya ne. Dan abin da ake magana wanda idan kai masa tawaye ka mutu kai mutuwar jahiliya, shugaba na musulunci wanda yake da 'yan sanda da sojoji da a ƙarƙashin sa suke, shi ke da ikon naɗa alƙali ko tuɓe wanda yake aiki da shari'ar musulunci, yake tsayar da haddi a tsakanin. In mun samu irin wannan shugaban yanzu a zamaninmu wanda an yi masa mubaya akan haka, Yana tsayar da haddi, in mun kawo masa ɓarawo zai yanke masa hannu, in mun kawo masa mazinaci magidanci zai jefe shi, in mun kawo masa yaro wanda ya zina wato saurayi zai masa bulala. Kuma yana da 'yan sanda ko soja da zai tura dan aje a yaƙin musulunci a yi jihadi. In mun samu irin wannan shugaban muka yi masa mubaya a bisa ga haka, to irin wannan shugaban ne duk wanda ya masa tawaye ya ce ba haka ba, to hukuncinsa shine a kashe shi. Idan an kashe shi ba an kashe shi ba ne dan kafiri ne shi, a an kashe shi ne dan shi dan tawaye ne, dan tawaye ko musulmi ne. Shine abin da nassin ayoyin nan ke nufi cikin suratul hujurat: wa in ta'ifatan min almu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma fa in baghat ihdahuma. Baghat kaga daga albugha ne, albugha albaghi, baga yabghi. Fa in baghat daga albaghi ne, fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amrillah. Fa qatilu allati tabghi, idan wata ƙungiyar ta yi tawaye suka hukunta naki ku yaƙe su har sai sun dawo kan da'a. Fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil adli wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin. Ka ɗauke can aya ka daga nan gurin. Shi yasa Imam Bukhari yayi babi, ya ce babun wa in ta'ifatan min al mu'minina qatatalu, ya ce fa sammahumullahu al mu'minina, sai Allah ya sa musu suna mu'mine tare da cewa ba sun yi tawaye amma sun su ne. Da ya ce wa in ta'ifatan min al mu'minina, kai sai ka zo ka ce ba mu'mine ba ne, kafirai ne sun yi ridda. Ya zaka da wannan aya? Ya mutum zai da wannan aya? Kawai dan yan uwanka, kawai dan mutum ya zo ya ce shi ya fita daga ƙungiya ko ya maka tawaye ko bai yarda da shugabancin wani ba cikin ƙungiya, sai kawai ka ce shi kenan ya zama kafiri, ya yarda fita daga musulunci. Wallahi akwai bambanci a cikin, mu ji tsoron Allah game da wannan, mu ji tsoron Allah ƙwarai da gaske. San zuciya ne ke da mutum ya wannan, ko dai san zuciya ko kuma ƙarancin bincike. Ga shi nan cikin Bukhari kitabul iman, ba za ka kai hadisai 30 ba cikin Bukhari sai ka samu nan babun wa in ta'ifatan min al-mu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma, ya ce fa sammahu al-mu'minina, tare da gashi suna yaki amma ya sa musu suna me? Al-mu'minin. Ma'ana da masu yaƙin da wanda ake yaƙa dukkanin su mu'mini ne. Gashi kuma nan gurin an ce ba za a riba ce dukiyar su ba, za a yi musu kaza ba, za a yi musu kaza ba, za a yi musu kaza ba. To ya kamata wato mu ji tsoron Allah game da irin waɗannan al'amura. Da kuma nan gurin ce faqtuluhu, ma'ana na ai ba wai duk wanda aka kashe ba ne ya zama kafiri. In ba haka ba mazinaci wanda yake magidanci idan an kashe shi kafiri ne, amma shari'a ta ce faqtuluhu. Wanda yake san kai cikin musulmi idan an kashe shi kafiri ne, shari'a kuma ta ce faqtuluhu. Kawai daga kisa ba ya zama mutum ya zama kafiri dan kawai an kashe, sai in kana da wani bayani kan rabon da wannan, amma kisa kadai baya nuna cewa ya zama kafiri. Allah gane da mu. Sannan su shugabannin namu da muka ce suna in an musu tawaye an yi mutuwar jahiliya, su irin su Ali bin Abi Talib ne, su ma su wannan su ne. Cikin su wane ne wanda yanzu za mu kama barawo mu je mu kwakwasa ƙofar gidan shugaban ƙungiya mu ce wallahi barawo ne yanzu yanzu da aka kama shi a ƙofar wunci, ya fito da wukarsa kawai ya ce a'a yanke masa. Waye zai iya wannan? A sai shugaba ne na wata abu na birri wa taqwa, amma ba wai shugaba ne na abin nan na amirul mu'minin ba, wai amirul mu'minin ba da wanda kawai dai wa ta'awunu alal birri wa taqwa dan kar mu tafi babu tsari, wala ta'awunu alal ismi wal udwan. Wannan yana da kyau mu haɗu mu ta'awuni kan ayyukan alkhairi, amma bai zama wani shugaba da za a kaddasa shi a ce ya zama shugaban musulunci. In ba haka ba sai mu ce ya naɗa mana alƙali a kasuwa kaza, ya mana kaza, ya mana kaza, ya mana kaza, ina sojojin sa musulunci, ya fito da sojoji ya sa su yi training, a yi musu uniform, a sai igwa igwa a ajiye. Ai ba za a yi wannan ba. Wannan shugaban bai da wannan damar. Daga ranar da yake hannun ɓarawo ya tabbatar da zai kwana gidansa ba. Su kaga ai ya zama wani abu daban, wannan wani hira ce tamu daban muke kawai daga dan dai son zuciya irin da mutane.